Ya isa.
Haka ne. To amma ni ba da ke zan yi ba. Da Ubangiji zan je in samu shine daidai ni ke mace ce.
Na san in dai kyau ne mijina cikin mata har abada.
Hello. A gidan wannan ƙawata da nake gaya maka ta yi aure? Ga okay, to za mu fito yanzu.
Ke wa gidan
Baba na.
Baban nan zai ba da kuɗi mama gaskiya a sake shi.
Allah ko?
Wallahi.
Kawai gana ni shawaran ki shi ne na ko?
Kuma yanzu mun fi son kuɗi kuma.
A'a, amarya. Hey hey hey.
You are looking so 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 sexy. Thank you.
Ah,
Wai ba zai da. Kina ta kwalliya abin kina ta kwalliya. Wallahi to ba dole ba, kin san matan aure sai.
Kuma ba kin ga kin yi kyau. Ko?
I know. I know na yi kyau.
Wallahi ina son mijina, I love you.
Ni karan kaina na san kina son shi.
Shafa labari.
Kuma ba shi ma yana son ki ko?
Ah, hey, a mutu. To shafa labari shuni. Yanzu dai abin da ya kama ba tare da wani ɓata lokaci ba kusan zuwa da wannan ƙirji. Da na ƙirji? Lalaci wani abin dariya. To ai masu haihuwa ake da na ƙirji ko ba haka ba, ko wanda za a yi ma irin ko kishiya ne, something like that.
Kin san gidan nan ɗan shi kala ɗaya yake yi. In an kwana biyu sai ya kala biyu.
Wallahi da ku ke. Da Allah ki faɗa min me dan Allah gaya mata ke.
Ah, gaya mata ko ki gaya mata ba ki kusa da ita wallahi sai dai ki gaya mata.
Gaya mata dai. Da Allah ne haka gaya mata.
Ai ko lokacin auren ma wake ta kawo magana auren ai.
Ko haka ne.
Mhm.
To ni dai bara ki ce in faɗa. Karkari in magana ta fito a ce ne gulma. Kuma ni gulma ba abin kunya ba ne a gona, kuma ba wai na saba yin shi ba, kuma dole ne in tamfatsa miki ƙawata mijinki zai yi miki kishiya. A'a. Dan Allah da gaske ne ƙawata kin san ki.
A ba ki fa yadda ba.
Ce da gaske Allah
Ba ki yadda ba.
Ƙawata da gaske.
Wallahi da gaske ne.
Cikin hankalin kike?
Wallahi kin san yan yayan abokin mijinki zai aura Musa sunan shi ko?
Musa. Eh.
Musa sunan shi. Da ai ita za a kai miki cikin gidan nan. Mun kusan mu zo da ƙirji ake cewa ko?
Ai dole mu zo mu danne shi. Dole za mu zo da shi in ci 18 mu daura miki.
Alkawari.
Duk mu ba za mu iya rana.
Shegiya ƙawata.
Ka a ce mun zo mun haɗa faɗa gidan mata da miji duk wannan auren ma.
Yawwa. Wallahi wallahi.
Amma duka a ce mun gudu kashi.
Ki san zaman da daki. Yawwa mu dai mun gani ido da ido.
Ki haƙuri fa.
Ke in ta tsane mu ma yanzu ya za ta yi.
Ana ba da haƙurin zama.
Muka ai mun faɗa abin da ya kawo.
Allah ya kyauta gaba.
Shi yasa in an ce ki tsaya ki yi kuɗi tukunna ki aure kika ki gashi na yanzu ga ki kin shiga bakin ciki mu kuma.
Ta addu'a.
Kishiya. Ni an zama kishiya.
Mai gira mai gira.
A'a, mai gida dai hajiya. Ɗan uwata. Mai gida dai.
Yo ai shi na katakon ne.
Ai yanzu shine na ƙarfen. Ke gani ba hajiya?
Ba ku san wani abu ba, idan na tashi mata huɗu zan kawo shi kenan na rufe.
Huɗu ko za ka yi mu kuwa? Ka da ya ƙaro bi duk zalama ka ai.
Yanzu dai ba a yaƙi bare mutum ya ce zai kwarkwara.
To kin gani dai.
Kuma aka yi magana kari ne ba kwaso.
To dai alhamdulillahi. Allah da Alhaji lafiya.
Musa, dama ina so za mu yi magana da kai.
To ya haka? Kuɗi za ki ban kenan.
A'a ba magana kuɗi ba ce wannan. Ya kuka yi da ‘yarka ne yanzu? Ni ta so ma gaya min kuma ba ta ƙara ba.
To ai maganar Yasmin, ai na kammala ta ai. Ai mun gama magana ai. Ai Yasmin na ɗauka na ba abokina Ali.
Abokinka.
Abu naka maganin akwati ka kai ne uba.
Ban gane ka ba wa abokinka ba. Na ga maganar yarinyar nan Yasmin da ita da Muhsin fa Alhaji tun fa kafin ya tafi ya san da maganar nan. Ya za a yi kuma ka zo ka riƙa irin haka?
To ai na gani Alhaji dai na ga bai dogon tunani ba, shi ɗin nan shine dan zamani, zamani suke juya da shi. Abubuwan da yake ganowa Alhaji baya fita yanzu cikin matasa ya gano. Shi yasa ya hango Ali ya fi cancanta da wannan yarinya, don haka ya canja wannan maganan Alhaji a bar shi tsohon zance da a barna nama ne.
Ke kina tunanin ku kun fi Alhaji tunani ne? Ai ba ku fi shi nisan hankali ba. To saboda haka ni tunda Alhaji ya riga ya san maganar yaron nan Muhsin, duk da dai na san so ake a nuna min iyakata dan ɗan uwana ne shi.
A'a.
To magana ba ta yiwu ba.
Wai waye ne tukunna aka ba amana gidan nan ne wai?
Kai ne ma.
Waye ubanta a yanzu?
Kai ne tun da kanin ubanta ne. Na san kai ne ubanta, kai ne madaurin aurenta, amma ai wannan magana ba za ta yiwu ba. Gaskiya ba za ta yiwu ba. Ya za a yi kun san maganar nan ya riga ya kaddamar da maganar nan a gidan nan kafin ya tafi.
Tsaya tsaya.
Kina so ki nuna min cewa ke kika tsuguna kika haife ta, shi za ki min walakanci, gori za ki min kenan. Ko? To yan nan tawa ce, ƴata ce. Kuma na ba da ita.
To ba dole ta gwada mana ba mu haihu ba? Ai maka uwar ƴaƴa ta haihu?
Ni na tafi na ba. Wannan walakanci ba za yi da ni ba. Ya ana magana kina don nuna mutane ba
Da Allah ka yi haƙuri. Ka irin ta. Ƴan nan tunda an sama mata mai tunani, mai yakana, mai basira.
Amma yaron nan ke ma kin san maganar nan ko duk da dai ɗa ne na ɗan uwana. Shine dai kawai abin da kuke so ku kaucewa a nuna min ni ba ni ce da ya ba. Ko? To tun da haka ne ki bari shi ya yi maganar Alhaji ya zo kuma ya hukuncin shi akai tunda ya san maganar.
Allah.
A rayuwar nan mutum bai bi iyayensa ba. Shawara dai ya kamata mu baki. Ba zai yiwu a cikin bijirewa iyayenki akan wani ɗa namiji ba.
Duk wani soyayyen da ɗa namiji zai miki wani lokaci idan baki sa a batu a waje ne. Idan har ki shiga cikin gidan shi fa ba lalle ba ne ki tarar da wannan, sai dai kuma haƙuri. To haƙurin nan idan baki fara koyan shi tun daga gidan iyayenki ba, a ina zaki je ki koya? Sai kin yi auren?
Kin ga akan wani ɗa namiji ba zai yiwu ki bijirewa iyayenki ba, saboda Annabi ya ce mu bi su. Sai mun gama da su lafiya sannan za mu ga komai yana tafiyan mana daidai. Amma yanzu ke kin zo baki gama da iyayenki lafiya ba. Lokacin da zaki dawo ki neme su, it's too late to cry. Ko ba haka ba? So shi kuma namijin ba shi ya haife ki ba.
Ke ki rabu da iyayenki lafiya.
Wallahi.
In ki ma shiga gidan shi ki samu matsala ki iya dawowa.
Ɗaya, kin san me? Kun san da nake masifar san wannan gayan kuwa.
Duk son da kike mishi ya wuce son da iyayenki suke miki.
Ke mun ga Romeo and Juliet. Ƙarshen da ya suke sai ki ga soyayyen ya zawo shi masoyin natan da take so sai ya dawo enemy ɗinta.
Titanic ma. Titanic ma za ki ce mata.
Sai da enemy ta.
Ni gaskiya na yarda da shi, gani nake kaman ba zai disappointed ɗina ba, kuma gaskiya sai shi nake. Allah.
A kan soyayya ai kake wannan.
Eh, shine to shi kenan. Na gode. Eh, ga madam ma, ga madam. Eh, za ta ji da kyau.
Yayana na zo gurin ka ne magana.
To my sweetheart.
Yana don Allah na taɓa yi maka wani laifi wanda ya ɓata maka rai zamana da kai?
Laifi ba taɓa miki.
An zo an gaya maka wani abu a kaina?
A'a.
Yana ko wasu ne suka haɗa ni da kai?
Ba wanda ya gaya miki wannan.
Don Allah kai ko wane ne ya baka shawaran kai min kishiya? Waye baka shawarar kai aure?
Ba ya gaya miki wannan magana.
Tunda dai na zo na ma magana ai na ji kenan. In ban ji ba zan gaya ma.
To, gaskiya princess, tsakanina da ke gaskiya ce kuma da amana. Ba ni da niyya in ci mutuncin ki ko in wulaƙanta ki. Kuma gaskiya na yi niyya in gaya miki zancen auren nan na, amma ganin lokacin ne bai riga ya yi ba.
To abin da nake so da kai, idan kana son zaman lafiya kawai ka janye wannan magana auren. Da kawai ka fasa, kawai kakka yi. Me yasa?
Ki saurara ki ji. My princess, ba ni da niyya in ci mutuncin ki. Ba ni da niyya in yi miki wani abu, kuma ni ban gaji da ke ba, ba wai son ki ba ne ba na yi. In fact, son na da nake miki ya ninninka wacce nake mata, ba ma za a haɗa ba. To amma wannan aure kawai dai zan yi ne ba don wani abu, saboda zargin da ake miki da ƴan uwana suke miki su kau da shi.
Ni ba na so ka banni kawai, ni kawai ka kakkai, kawai ka fasa wannan magana auren. Kawai in kana son zaman lafiya kawai ka janye wannan magana auren.
A gaskiya wajen na ɗauko niyyar auren nan ba zan fasa. Ba ki bace da ni, ni ne.
To wallahi tallahi bari ka ji Ali, ko ka janye wannan magana auren ko kuma kai da zaman lafiya a gidanka kai sallama da shi, sai dai kawai ka wuce ga wasu suna zaman lafiya, amma billahi lazi kai bai bai ka gama.
Kina ji na? San duk wanda ya riga ya mutu ba zai dawo ba, haka ne? Yana so ki san yadda na riga na yi niyyar auren nan.
Ni kake kallon ido na kace ba za ka fasa wannan auren ba?
Amma lalle lalle duk wanda yake namiji uba ne, wallahi zai mutu maraya. Wallahi tallahi zaka da cikin gidan nan, wallahi sai ka gane kuskuren ka. Sai ka gane, wallahi sai ma kai da ka sanin ma wata ƴa mace a duniya, balantana kai tunanin aure. Zaka zo ka same ni ni.
Da Allah sarrafa ne.
Allah ka
Kin san ki da mutane shi ne.
Kai! Daga na kuke?
Ahmad muka raka. Dan makarantar ne.
Very stupid. Wato kai kana ɗauka yana kana zuwa kana yawo da garari da ita a gari ko?
Wani abu ne ne?
Shut up! Ina magana kana magana. To bari an gaya maka. Daga yau sai yau idan ka ƙara kuskura ka zo ka ɗauke Yasmin a nan kuka fita, sai na keta ma mutunci. Daga yau na raba muku tafiya makaranta mata. Ka tafi makarantar ka, ta tafi makarantar ta.
Eh.
Na muku tsakani.
Alhamdulillah. Ai ni abin ya min daɗi. Ai ba haka za ka yi ba. Ai buri na ya cika. Buri na ya cika, dama so zazzaɓi na ga mai alewa ya sha ƙasa. Bari in tambaye ka mutum. Ubanka da ya mutu ya ce ma kana da gado a gidan nan? Sannan ka koma kan kabarinsa, ko kuma ta bahaushe koma kan kushewarsa. Kai je kamar magana, ko kuma tun da zamani ya zo kai ɗan zamani ne, ka buga masa namban wayarsa na can lahira, idan ya ɗauka ka mai tambaya ka ce wai kana da gado a gidan nan? In ji ni. Ka ga mu akan cin tuwon gidan nan yana ka ci tuwo da safe na rana a gidan nan, ka ci na dare a cikin gidan nan. Wannan yana bala'in ƙona mana rai.
Kwarai ma kuwa.
Wannan bawan Allah ubanta ya tafi tana bauta, ita ce yar gidan nan ta zama mana lallai. To ka tattara tunaninka da basirarka da kwakwalwarka gaba ɗaya kai nazari gu ɗaya. A mafarki idan ka sake bin kai tunanin ka bi hanyar gidan nan na lahira, sai ya fi ka jin daɗi idan yayi aiki mai kyau. Mai burbushin kaman ka ba ma son ganin sa. Don haka mu ba ma shiga da wadan ƙarya, ka je ka tambayi ubanka a kabari, baka da gado a gidan nan.
Ke, wuce ki shiga ciki.
Ya. Duk santa ne ya ja mu. Yasmin, ke ma ki haƙuri. Idan Allah ya sa ni mijinki ne, ko an so ko an ki, sai na aure.
Kai?
Eh? Ai ƙarya ne. Ba a nan gidan ba.
Na kwakwara miki mari.
Wuce. Banza. Ke kika ja aka gaya mana bakar magana.
Ka gane? Kullum ina zo maka da magana aure ka riƙa min hanya hanya.
To, Haulat, a kullum dai ina gaya miki, ba ni ne da kaina ba, Allah shi ke da ni. Saboda haka ni ba wai ba zan aure ki ba ne.
Dama kullum maganar da kake gaya min kenan, Allah ne da kai. To mu kama Allah ne da mu. A gaya ma gidan mu an takura mu. Ana so a min auren dole, wanda ake so a hana ni da shi ba na son shi. Kai nake so, kuma mun fara soyayya tun ba na son ka sa na fara son ka. In na zo ina ma magana sai ka riƙa min wani hanya hanya ko kana min wani kwana kwana, ni ban gane ba.
Sanin kanki ne, ni dai in ta ni ne, ko gobe a ce kina ɗaki na ban ƙi ba.
A'a.
A ke kin sani mana. To amma
To me yasa ina ma magana na ce gidan mu sun matsa min suna so su min auren dole? In na ce ka turo, me yasa kake min kwana kwana?
Amma yanzu mutane dai ganin su kake, kowa matsalarsa tana cikinsa. Yawwa. In dai za ki iya jira na, ni zan aure ki. Kin gani? Sai ki jira ni kamar nan zuwa shekara 5.
Are you crazy? Shekara 5? Ko ashe baka da mutunci? Ashe kai mugun mayaudari ne ban sani ba. To wai maimaita ma wai in ji ma wai shekara nawa ma kace?
Ba wani shekaru ne masu yawa ba, shekara 5.
Shekara 5? Ashe kai baka da mutunci? Ba dan halak ba ne ba kai? To bari in gaya ma wata magana guda ɗaya. Daga yau sai yau rawar bara ango. Idan ka ganni ko a hanya ka ƙara nuna ka sani, mayaudarin banza mayaudarin wofi.
Ranki ya daɗe. Gaskiya ni na zo da wata magana da take damuna a rayuwana. Domin barin kashi a ciki, an ce bai maganin yunwa. Abin da kike min ya ishe ni a gidan nan.
Gaskiya ni ba za a zo a dinga yin abinci ana bani bana ƙoshi ba. To aure ka zo yi, aure na zo yi, ya za a yi a dinga bani abinci ina su hannuna kamar zan karya su.
Haba Zainab. Yanzu kamar ke a cikin gidan nan abinci ko nake ga ai sai dai wani ya zo ki ɗauka ki bashi. Amma ba dai ki ce wai ke matar gida kin ci abinci baki koshi ba. Haba.
To ya aka yi yaya menene na kike jin hayaniya menene?
Abinci ne ake a gidan nan bana ƙoshi, sai a bani je in yi ta sussuɗa yan yatsuna kamar zan tsinka su. Sannan kuma ka duba a cikin gidan nan idan ma an bani abincin an zuba min an ce to in ƙoshi, illar ma kaɗan ɗin da aka zuba min sai a cika min gishiri. Tunda dai kai hukunci yake hannunka kake gidan nan, gaskiya shine ya dace in gaya maka. Saboda ni ban san halayyar da ta ɗauko ba.
Horo da yunwa?
Ƙwarai da gaske.
Ke kina cikin hayacin kuwa?
Haba Musa. Amma kai ma wannan magana ga mai hankali ai ba a ɗauka ba ce. Ya za a yi kamar Zainab ta ce wai a nan gidan ba ta ƙoshi, ai abinci ina ga sai dai ke ki ɗauka ki ba
To tsaya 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 tsaya. Tunda na lura na fuskanta cewa ke abin naki ba mutunci a cikinsa.
Ni ɗin?
Kwarai kuwa, to horo da yunwa horo ne? Duk abin da ka mutu a duniya ka kai masa horo da yunwa. Ai horo na ƙarshe kenan. So da kin na kula na ga ba ki da mutunci kuma baki samu mutunci ba. Girkin nan sai a raba. A raba girkin nan, kayan abincin ma a raba. Kowace ce ta ɗauka ta kai ɗakinta. Wacce ta ga dama ta yi girki da ci, wacce ba ta ga dama ta zauna matsalar ta ci. Kawai ina ga abin da zai fi kenan.
Shi kenan. Duk wanda yake so ya girka ci, wanda ba so ya girka ci, in ba haka ba ni a kai na ba za a yi kusa guje sai in tafi gidan Alhaji ya zo na dawo.
Haba Musa, ai ya zama mugun zama wannan kuma.
To ai mugun zama ke kika jiro shi kika fito da shi. A haka na zo gidan nan na rame na zama abu kamar sandan sunuka, sai ka ce aka yi kwakwaran iska sai ya ɗebe ni akan hanya.
To yanzu ka ga Musa, ni na san Alhaji da yake ne. Kai ya dan ƙara gama riƙe gidan nan. Kuma komai abin da ya faɗa ya ce duk abin da ka ce mu bi shi, amma ba zai taɓa yiwa yanzu a ce wai Alhaji baya nan an canza mana wai a ce an raba abinci gaba ɗaya a gidan nan. Ai ba zai yiwu ba wannan, ai ya zama kenan ba zaman lafiya ake a cikin gidan ba.
Kin ga na yanke fa hukunci na yanke. Kawai yadda na faɗa haka za a yi. Ina tafiya ta.
To kin ga wannan zama ya zama mugun zama.
A to zama zama mugun zama dole ne, ni ba zan zauna a rami ba ni da gidan mijina. A to bari ma in bi ka mai shawara.
Ni ba wanda yake ban mamaki ma sai Musin. Ya kamata a ce ya zo nan minti 30 kafin mu zo, amma shiru kaga dan iska ban san inda ya tsaya ba.
Amma kai ma kana bani mamaki wani lokaci, Nura.
Ya.
Muhsin sanin kanka ne. Shi zai yi furici kuma ya zo ya rusa furicinsa da kansa. Dan Muhsin ya ce zai yi abu dan bai yi ba ma ai ba wani abin mamaki ba ne.
Ya haka ne. Kai, baba, ya bibin nan da maga wanda ya ta nasara kuwa?
Kai tsami ce.
Salamu alaikum.
Ungo?
Haba!
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajiya Yasmin.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Ya gari?
Ya aka yi? Bana abu.
Allah ina
Muhsin yana hanya, zai iya zuwa nan ko da yaushe. Wani abu ne?
Ka san me? Wallahi yanzu mutum for the past one week bai zo gidan mu ba. Ba kuma san me faru ba, amma kawai da ke bai kamata a ce abin da ya faru kwanakin baya wasu ce ya fushi da ni saboda ya san ba laifi na ba.
To yanzu a taƙaice dai tsaya. Yasmin, kina so ki ce kin kawo ƙaran Muhsin gurinmu, haka ne?
Haka ɗin ne dai, amma abin nan ya ɗore mu kai ganin ce kamar ya samu wata ne wacce ta fi ni.
Gaskiya dai Yasmin ba rawa ba juyi. Sanin kanki ne kwanaki kuka je kuka samu matsalar ku, muka shiga muka yi bake-bake a cikin matsalar ku, daga baya mu muka zo muka ji kunya.
Ba haka ba ne. Ka tuna fa da faɗan da muka yi da shi tsakanin da daban ne da wannan. Wannan fa serious issue ne.
Magana ke kika ɗauke ta wata serious magana. Ba fa wani abu ba ne, mu kanmu kin ga majalisar nan rabon da mu zauna yau sati 2. Saboda jarabawa da muke yi. Idan kika ga Muhsin bai zo wajen ki ba to ina tabbatar miki da cewa rashin zuwa wajen sa yana da alaka da jarabawa da muke yi.
Ba wannan ba ne kawai zai tsira shi. Na san dai kawai akwai abin da ya ɓata.
Abin da dai nake so da ke, za ki je gida. Muhsin idan ya zo ko kuma mu za mu je mu nemi Muhsin, za mu mishi magana.
Lafiya?
Aka yi lafiya?
Eh, na gama karatu ne shin ne ya ce bari in dawo gida.
Yaushe ka tafi makaranta har za ka gama karatu?
Ka san kawo shekarun ne kaman yau ne. Ka ga yanzu wasu wasa har na shekara 8. Kaga ko ai karatu na riga na gama su.
Haba Awal, kar fa ka je kai karatun fara ka dawo fa. Ka san fa wasu fa haka suke yi fa.
Na gama karatu kawo da gaske nake ba, ai ba ƙarya ba. Ya za in da gida daga makaranta ban gama karatu ba.
Mu da muke tunanin shekaru da yawa yana a haidin gaba, kuma mu ganka yanzu. A dala wasa kake goma da haba ina. Mu je mu je mu je mu je.
To yanzu ma bari in kasance ma magana yanzu a makarantar mu ma ni ne best student.
Kai ne best student a makarantar ku?
In ka shigo na nuna ma takarduna na shirin cewa na gama makaranta za ka yarda.
Ikon Allah.
Bari in shiga ciki kawo.
Eh? Mun shiga uku mun lalace. Kaga dan iskan yaro shi sai kama ya dawo? Duk shirin da muka zai rushe kenan?
To, umma yanzu shi Muhsin ɗin ina yake?
To ni dai Muhsin iya sani na dai tunda suka kore shi daga gidan nan ban san inda yake ba. Na neme shi, na neme shi har a ɓoye ma na sa a je a duba min shi ba a same shi ba. Ban ma san inda ya ba tukunna.
Gaskiya umma abin da su kawo suka yi gaskiya ba su kyauta ba. Fi sabilillahi abin yayi yawa haba. Wannan wani irin mulkin mallaka ne wannan?
To dama abin da suka yi ai bai dace ba, kuma ni ma na san ba su kyauta ba, kuma su kansu sun san ba kyauta suke ba. Amma kaga yanzu shi Alhaji lokacin da zai tafi ba kai ba ni kaina cewa yayi Musa ya lura da mu duk abin da za mu yi kuma a ƙarƙashin ikon shi muke. To kaga ai ba zan so ka je ka rena shi ba ko? Kaga ƙanin mahaifinka ne, bai kamata a ce ka je kuna sa in sa da shi ba.
Wallahi umma duk ran da kawu ya zo ya ƙara cewa zai kwatanta wani abu makamancin irin wannan a cikin nan gidan gaskiya zai sha mamaki.
To ni dai yanzu na ce kai haƙuri.
Na haƙura.
Magana ta riga ta wuce. Idan ya kuma ɗin ka gani sai ka ɗauki mataki a kai tunda wannan a gaban ka yi. Kuma shi ma nake ga in Allah ya yarda Allah ma dai ya shirye su ba zai ma sake ba.
Muhsin, kai kuma shi kenan din wannan abin ya ɗan faru kurin sai ka tashi sai ka bar gari haka ake.
Na ya Awal. Da gaskiya ba zan ji daɗi ba a ce ina garin nan amma kuma an hana ni shiga gidan nan. Kuma bayan na tafi can ma sai na ƙara samun wata matsala kwacan kwacin tawa. Saboda akwai wani abokina a can.
Ina jin ka.
Ni gaskiya gane ba zan iya zama a can ɗin ba tunda dai ga yanda suka ci.
To ina zan baka shawara. Koma za ka yi. Martabar ɗa, rigar arziki ta ɗa da yake kulle da ita gidan uba. Duk abin da aka yi maka aka ce yau gidanku ne don yau babanka bai da rai. Ka ce ka yi fushi, ka baro wannan gurin. Ganganci ka yi. Saboda haka ina fatan ka koma gidan wannan yayar mahaifin taka. Ka koma can ka zauna tunda ita dai ma uwarka ce. Babanka babanka ne, yau baka da ƴan uwa irin wanda suke ƴan uwan babanka. Nan da ka taso ba tasowa kai gidan uwarka ba. Nan ai na haife ka. Ba don kana takama ita ma tana da uba ba ka kawo ƙara wajen ubanta ba. Saboda haka ina fatan ka koma. Amma in kai ɗan kwana biyu nan ma gidanku ne, ka zo ka zauna kai kwana biyun da za ka yi, ka shiga ɗakin duk kake so ka zauna, amma za ka koma gidanku. Babu yadda za ka ce abu ya rikirkice ka gudo ka dawo a wannan zancen banza.
Amma ka kora ta fa suka yi ba suka ce kan kuma shiga musu gidansu.
Ko me a duniya idan an natsu za a gano bakin zaren. Akan haka kawai harkar aure ka za ka wani kukan kura ka bar garin ku don baka da kirki.
Ni zan koma amma sai na ɗan yi kwana biyun kan.
Kai kwance ka da gidanku ne nan. Duk da faɗan da nake in ta kama ka zauna gidan ba dole ka zauna ba.
Ni tunda na zo fa ban ga Sani ba yana nan kuwa? Zan leƙa gidan su idan an je.
To je ka.
Bari shiga sai na zo.
Madalla.
To ai ke bai san wani abu ba. To ai ni abin da nake gani wannan abin da kake yi sai mai tunanin cewa ko baka da lafiya ne.
Ban da lafiya kamar yaya?
Gaskiya dai da alamun tambaya.
To ya za a yi a ce saurayi kamar ka? Ni gashi ina zuwa gun budurwata za mu yi aure. Amma kai idan aka yi ma magana ma ga yarinya an ce za a haɗa ka da ita ku daidaita a yi magana ka ƙi jin magana. Ka juya kana ta wani nuku-nuku. Ai dole a yi tunanin haka.
Wallahi.
Abin da nake so da ku ni dai kaina ni na san dalilin da ya sa ko ga ina nan nokewa.
Dan na san abin da na baro a can.
To me ka baro ko mata ka baro? In ba mata ka baro ba ka ce wani mun san me ka baro a can da ajiyayya kenan.
Kila wata ya bari a can da yaya.
To banda ku, ni da nake bako, kar ku manta fa. Wata ran dole zan bar garin nan koma can garin.
Wannan ƙawata ke. Ya wata ya
Zan ba ta haƙuri gaskiya. In taushe ta ba matsala ita wannan.
To abin da nake so da ku, ku dai da Allah ya tabbatar da naku, kuka daidaita kanku, kuma can gida aka amince. To Allah ya sa mu dace.
To amin amin.
Allah nuna mana bikin ku.
Tunda abin ya zama haka zan gana tsakanina da masoyiyata. Inda kai goro ne ka dan ba mu minti ko.
Abin ya zama haka?
Eh.
To shikenan ni ina gefe.
Sai aka yi.
Lale maraba lale mai suna kai ne zan yi wa lale. Labai ka zane ce ma masoyina kai nai tsumayi.
Lale maraba lale masoyiya ke ce ne walale. Labai ki zane ce miki masoyiya ke ce ne tsumaye.
Lale maraba lale masoya kuma ne abun kwatance. Labai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye. Na ne da marazare da waƙa ya masoyi zo kai jiyawa. Na ɗau sarewa da kusa ya masoyi ya kai jiyawa. Za kai ba mu ko ba a'a ba ka ki sai na juyawa.
Dole zan yaba masoyiya dole nan yabawa. Ki busa irin ta masoya dole in tsaya in yi tsumaye.
Lale maraba lale masoya kowane abun kwatance. Da bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye.
Daɗin waƙen kiyasa ina kuka ina hawaye. In kika ce ba na ƙaunar ki zan yi ƙwalla in yi hawaye. Zuciya ke ce da nuni kin ga nan ma ke ne tsumaye.
Ni ma kai ne tsumaye ya masoya ka tallafa min. Dadin zancen ka ya sa idanuwana suna hawaye. Fannin so fanni na sa'a na same ka ni na yi dace. Na yaba da hankalinka sannan gashi kana da zance. Zuciya kai ne ta saba Allah sa ta ka ta amince.
Zuciyata ta amince ya masoya ki daina shaka. Ban so ki dinga shaka kin ga nan ma ke ne tsumaye.
Lale maraba lale masoya kowane abun kwatance. Da bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye. Labbai ka zan yi wa sahibina maraba lale zan ce da kai. Labbai ka an yi wasu da ƙauna.
Maraba lale maraba ye.
Lale maraba lale masoya kowane abun kwatance. Da bai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye.
Sautin ki ya tsumani ya sanya ni ina ta ɗoki. Ke kaɗai nake ta nuni kaina yanzu ya ƙaru da sanki. Ban jin da ya kamar ki domin raina yana ta sanki.
Raina kai ne yake so ya masoyi na ka kai gujewa. Ka ne ina jiran ka ya masoyi kai ne tsumaye. Lale maraba
Lale masoyiya ke ce ne walale.
Labai ka zane ce ma masoyina kai nai tsumaye.
Masoyiya ke ce ne tsumaye.
Kai nai tsumaye. Lale maraba lale masoya kuma ne abun kwatance. Labai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye. Labai ka zama ce muku masoya sai ku tsumaye.
Zainab, ban taɓa tunanin cewa za ki ma haka a rayuwa ba. Ban taɓa tunanin cewa akwai ranar da za ta zo ki buɗe bakinki ki ce min wai an yi miki miji za ki aura. Mene kenan ni? Duk wahalar da na yi a baya ta tashi a iska. Ba na kula wata ƴa mata, ba na zuwa gun wata yarinya. Sai ke, sannan yau ki gaya min haka.
Dama na san duk abin da zan gaya maka ba za ka taɓa fahimta ba. Amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne.
Me haƙuri? Wata kalma ce kuma haƙuri ban san ta ba. Dama an ce sai an cuce ka za a baka haƙuri.
Sani, abin da nake so ka gane, duk wannan abin da Zainab ta faɗa kaddara ne, kuma Allah ne ya shirya haka. Wallahi wallahi ba mu isa mu rusa hakan.
Amma ai babu yadda za a yi a ci yaƙin gari ba tare da an samu hanya ba. Dole sai da haɗin kanta za a samu ta aure shi. Haka ta ba da haɗin kai ba za a yi mata dole.
Kaka manta ba, iyayenta ne fa suka shirya haka. Ka san adol sabu umarninsu. Kai haƙuri.
Na gode Zainab.
Mu za mu. To ka ji da abin da ya faru.
Ni dai abin da nake so da kai shine ina so ka kwantar da hankalinka. In dai Yasmin ne, tunda har na dawo to kaman ka same ta ne insha Allah. In Allah da zaka aure ta, na ma wannan alƙawarin.
To Allah ya sa mu dace. Kuma kaga tunda yanzu Allah ya ka dawo, tunda ni ma kuma gashi na ina gari, sai a haɗa bikinmu da bikinmu ni da Yasmin da kuma kai ma bikinka.
Baka da hankali ni ne zan yi aure yanzu.
A to me za a jira?
Ne da A da sauran lokaci. In dai kai kana son auren sai kai.
Shi kenan. Mun ga wata za a ga zara. To kaga yanzu ni na ji daɗi da na gan ku kuma wallahi sai dai in gode wa Allah kawai. Saboda da dai na ga Musa niyyar shi kulle-kullen shi ya raba zumunci. To Allah bai yi ba. Tun da gashi Allah ya sake haɗawa.
Dama ni ma tunda na dawo, shi ma ya awwale dawo, mu samu lokaci mun dan tattauna ba.
Ka gani? Yanzu ya gaya maka abin da ya faru.
Ni ma abin da na faɗa mai kenan, ce mai bai kamata ba don Musa ya ga yi waɗannan shirme ya ce shi zai bar nan gidan.
To ya zai yi ba dole ce ta kama ba yanzu ba gashi ya dawo ba?
Gaskiya.
Ai kaga bai isa ba ko tun da dama ba shi ya haɗa ba.
Ni ma abin da nake faɗa mai kenan yanzu ya bar komai kawai.
Shikenan. Ba wani abu. Zumunci ne dai bai rabu ba. Abincin ku yana nan ciki ku je ku ɗauka.
Ni abin da ya dame ni. Na gani fa wankin hula na nema ya kai mu dare. Al'amari ya rikirkice yanzu a walu akan abinci ma so ya zage ni tun da yaron nan ya dawo ya ɗau wani sabon feleke.
Ke ɗin Hajiya?
Kuma yaron nan Musin ka ga rashin mutunci da wulaƙanta mu da ya bai kalli girman mu da dattakun mu ba. Yaron nan ya zauna ya dube mu ya gaya mana baƙaƙen maganganun da idan ba dan Allah ɗora ɗan adam mantuwa ba da har yanzu muna kwance a gadon asibiti. Wai sai gashi ya shigo da Musin cikin gidan nan.
Hajiya kwantar da hankalinki. Ita kanta uwar ta sama mecece ita, bere shi waye shi.
Ai shi ne na ce to bari dai in kira ka yanzu yaya al'amarin nan yake.
Alhaji fa ya kusa dawowa.
Ƙwarai da gaske.
Alhaji in ya dawo fa karfa ya zo fa ya ce fa sai abin da yarinya fa take so shi fa za a yi. Kin san illarsa.
Gaskiya ne, mu da muke tunanin yarinyar nan ta auri Ali sai yanda muka yi da shi. Uwarta ba ta da rabo a cikin wataƙil ɗan makan nan a kai mu. To abin da za a yi yanzu in ta san wata ba ta san wata ba. Biri a hannun malam yake wargi a hannun ba ma guje sai kuka. Mu je kawai. Mu ne fa nan nan saboda
Shi.
Bokan kenan, ɗan kenan ai. Allah.
To yana ina?
A'a, ba a bori da sanyin jiki.
Ku shigo da safsaf.
Yawwa.
Na ganki da babban bako.
Eh, Eh, ni da alare ne.
Na ganki da babban bako. To.
Eh, ni da alare ne.
To.
Kanin mai gidan nawa ne.
Hai ko Haka ake so.
Eh. Aiki da aka yi boka yayi. Wannan ai shine kanin mai gidan nawa. Komai yanzu kan ma ɗaya ki dan dan uwana zan ce ba dan uwan mai gidan ba.
Haka muke ai.
Haka muke. Sai dai wata matsala.
To.
Wata matsala ce da take tafe da mu ta shi yaron Awwalu. Eh, dan mai gidan. Ya matsa mana daga ni har shi.
Wallahi tallahi.
Kuma na ga yaron nan wata ranar muka yi sai ya mana karan tsaye. Yanzu ma ana mana ladabi amma ladabin bai ishe mu ba. Muka zo mu ƙara mallake su. Kuda ma na gidan sai mun ga dama yi mu.
To yanzu so kuke a kashe shi ko a haukatar da shi?
A'a, boka banda kashewa, kafin a kashe shi din, za ma a kashe shi din daga shi har uwarsa, amma yanzu mun fi so a mallake mana shi, mu gasa mar gyaɗa a hannu da ransa.
Wannan haka yake hajiya.
Daga shi har uwarsa shi a wani.
Saboda so suke su kwaɓa mana lissafi su hargitsa mu gaba ɗaya.
Kun ji ai irin wannan aiki ni ba yin sa nake ba. Ni mu ai a zo mana da aiki a ce kashe ko kuma haukatar.
Boka taimako za a yi.
Taimaka mana.
Kaga yanda muka zo duk yanda ya gani gidajen nan duk da ya gani da yanda ya gani abubuwan ya.
Ke din an riga da an saba da ke. Ai, ba damuwa ita din ai tsohanu ce. Ba ku gane ta ba? A ita ce wala. To a ba damuwa a taimaka mata din. Eh ba damuwa. To shikenan. Sashi nan.
To.
To. Mallaka. Mallaka. Kai ya so gashi nan. Turare za ku yi. Kina ji? Amma tsakiyar dare. Za ku tashi ba kowa. Za ki turara shi, shi ma ya turara ki.
Au abun ma mu biyu, abu mai sauƙi ne.
Ai haka muke yi.
Ki turara shi, turara ki.
A'a, ai za mu turaru.
Za mu turaru.
Za mu turaru su kuma za su ji jiki.
Gashi nan.
Yawa mana.
Yau. Ai mu ai yadda kika san yan kauka ai kake.
Ha mu fa sa'ar mu na gurin ku. In dai kuna nan mu kuma za mu ci sa mu kawo.
Karɓar sa kuma ya zama dole idan muka ya zama dole buƙata ya biya.
Sai fa shi a'a.
Dole aikin mallaka ai sai malamai ai mu a kawo a ce mu kashe ko mu haukatar.
Wannan ba cikaji ba ne. Wannan cijimi na kenan ba shi kuɗin. Me yi wa aljannu gidan sama.
A je shi a
Ai ba ya taɓa kuɗi. Ba ya karɓan kuɗi. Shi da aljannu ke kamar kuɗi.
Kin gani mu da muke karɓar na aljanu yaushe za mu taɓa irin wannan ina. Ai ba zai taɓu ba. Eh ku je.
To.
Eh ku je.
Eh.
Godiya muke boka. Godiya muke.
Sa'a dole ku je.
Eh.
Eh a da mu da lafiya ku same ni. Haka za ku bani ku je.
Godiya muke.
Eh kuɗin da ku sauka lafiya. Eh
Hajiya.
Ai shi sa'a dole ne. Sa'a kamar mun yi.